Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Mace da Marado, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Alƙalin babbar kotun tarayya da ke Abuja, mai shari'a John Tsoho, ya yi watsi da buƙatar hukumar farin kaya ta DSS da ta nemi izinin kama gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele kan zarginsa da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Tsoho ya yi watsi da buƙatar DSS ne inda ya ce ba su gabatar da gamsassun hujjoji ba da ke nuna gwamnan na CBN na da hannu wajen ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a ƙasar nan ba. Tsohon mataimaki na musamman ga tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya biya tarar naira miliyan 13 don gujewa zaman gidan gyara hali. A ranar Litinin ce wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yankewa Doyin Okupe hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari, bayan da aka gabatar da hujjoji da suka nuna ya karɓi kuɗaɗe biyan wasu ayyuka a yayin da yake gudanar da aikinsa, kuma bai kai kuɗaɗen a asusun da ya kamata ba. Wasu matasa 19 sun shiga hannun hukumar Hisba ta jihar Kano kan zargin su da ƙoƙarin haɗa auren jinsi ɗaya a jihar ta Kano. Babban kwamandan hukumar Sheikh Haruna Ibn Sina ya ce amarya da angon, waɗanda dukansu maza ne, sun tsere bayan da jami'an Hisba suka yi wa wajen ɗaurin auren dirar mikiya, inda suka kama mata 15 da kuma maza huɗu. Sai kuma labaran ƙasashen waje. Babban bankin Ingila ya fitar da sabbin takardun kuɗi masu ɗauke da hoton Sarki Charles. Hoton sarkin zai fito ne a takardun kuɗi na fam 5 da fam 10 da kuma fam 20 da kuma fam 50. Bankin ya ce kuɗin zai fara shiga hannun mutane a tsakiyar shekara ta 2024. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. 'Yan tawagar ƙwallon ƙafa na Argentina sun isa filin jirgin babban birnin ƙasar, inda dubban al'ummar ƙasar suka tarbe su. Gwamnatin ƙasar ta bayyana ranar Talata a matsayin ranar hutu domin gudanar da hukumar nasarar lashe gasar kofin duniya da tawagar ta yi a ƙarshen makon da ya gabata, wanda aka kammala a ranar Lahadi a ƙasar Qatar. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Maci da Maradu.